Gamayyan ƙungiyoyin arewacin Najeriya sun bayyana rashin jin daɗin su kan abin da suka kira abin da ake wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Bai kamata a ce jam'iyyar tana masa shagube ko kuma hannunka mai sanda ba, kamar yadda shugaban gamayyan ƙungiyoyin ya bayyana a garin Kaduna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Sunana Muhammad Dukku Sani Ikiyana Baba Sarki. A madadin ƙungiyoyin da muke tare da su, ni ne shugaban ƙungiyar Arewa Promoters and Awareness Forum. A tattare da mu akwai ƙungiyoyi da muke tare da su. Ƙungiyar haɗin kan Hausawan Hausa na duniya, akwai Arewa Progressive and Ambassadors, akwai Northern Youth Agenda, akwai Arewa Women Project, akwai Savannah Women and Youth Awareness, akwai Coalition of Good Government. A madadin wannan ƙungiya da ƙungiyoyi, mun haɗu a nan ne don nuna alhininmu da damuwa na abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Duba da siyasa, an samu shekara 2, ana tunkarar shekara 2 kafin a shiga babban zaɓe. A hakika abubuwan da suke faruwa a arewa abubuwa ne na kaico, abubuwa ne na nuna alhini da damuwa. A matsayinmu na waɗannan ƙungiyoyi, mun haɗu muna nuna alhininmu ne da wani abin da ya faru a Gombe. Duba da irin abubuwan da shugabannin siyasa suke wa masu madafun iko. Wannan abin tir ne, wannan abin kaico ne, wannan abin nuna damuwa ne. Muna kira ga shugabanni na arewacin Najeriya mu zama mutane masu da'a, masu girmama shugabanninmu. Duba da irin abubuwan da suke faruwa game da mataimakin shugaban ƙasa Dr. Kashim Shettima, duba da irin abubuwan da shugabanni na jam'iyyar APC suke mishi, ba za mu taɓa lamunta ba, ba ma goyon baya na abubuwan da aka yi ko za a ci gaba da yi nan gaba. Muna kira ga shugabanni na kowace jam'iyya mu ringa mutunta shugabanninmu, muna kuma nuna musu irin ladabi da biyayya. Mulki Allah ke ba da shi ga wanda ya so ya karɓa a lokacin da ya bayar. Kashin Shatima shine mataimakin shugaban Najeriya, amma abin mamaki, taron da aka yi har ya zamana an tashi ba cikin natsuwa ba, an nuna rashin girmama shi da rashin nuna shi a matsayin na mataimakin shugaban ƙasa a shiyar arewa maso gabas. Muna kira ga dukkan waɗanda muke tare da su ƙungiyoyi, kada mu yarda a riƙa haɗa kai da mu ganin irin waɗannan tarurruka na cin mutuncin shugabanni. Wannan kira muna yi ne a madadin wannan ƙungiyoyi, ba tare da nuna wannan ɗan wata jam'iyya ba ne. Muna martaba arewa, muna martaba shugabanninmu na arewa, muna martaba malumanmu, shugabannin addini na Kirista da kuma na Musulunci. Muna girmama manyan 'yan kasuwanninmu da manyan jami'an gwamnati waɗanda suke kan matakan iko da kuma waɗanda suka sauka. Da mu yarda ba mu da wurin da ya wuce mana arewa. Muna kira a gare ku da ku nuna haɗin kai da tausayin juna da kishin arewa, ganin irin halin da arewa take ciki. Muna kira a gare ku da duk lokacin da irin waɗannan abubuwan suna faruwa, mu riƙa duba irin zamantakewan da ke tsakaninmu da mutanen yankin can. Ba za su taɓa cin mutuncin wani nasu ba, kullum nasu nasu ne. Don me mu arewa muke mai da namu ba namu ba? Muna kira da dukkan waɗannan shugabanni su yi haƙuri, su mai da kwaɓan. Idan ma wani laifi ne, a shiga ɗaki a gyara. Idan kuma siyasa ne, to ya saba ma demokaradiyya. A daidai nan muke kira ga shugabanni mai da suke tare da mu a nan, sun ba mu haɗin kai, zo mu haɗu mu wannan magana da murya ɗaya. Mun yi wannan magana ne da dukkan shugabanni, ga su nan muna tare da su, sun yarda da irin waɗannan abubuwan da muke gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi da suka fito daga jihohi daban-daban na arewacin Najeriya dangane da halartarsu na wannan taro.
Farko dai sunana Dr. Khalid Nuhu, ni ɗan jihar Kano ne, ina wakilta, ni ne president na Northern Youth Agenda. A gaskiya ina cikin fushi da ɓacin rai, duba da yadda shugabanninmu na arewa ba sa haɗa kansu, ba sa kishin kansu. Wannan abin kaico ne, abin Allah wadai ne. Shi yasa a kullum mu 'yan arewa an bar mu a baya. Abin da yake cutar mu guda ɗaya ne, muna bambanta kawunanmu, ina wancan jam'iyya, ina wancan jam'iyya. Wannan duk ba shi bane. Haɗin kanmu shi zai ba mu nasara. Haɗin kanku a matsayinku na shugabanni shi zai ba arewa dama samun ci gaba da ɗaukaka. Ne wannan abu ya faru, muna kira gare ku, dan Allah, dan Allah, dan Allah, ku haɗa kawunanku domin samarwa arewa ci gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Zubairu Muhammad, wanda aka fi sani da Muhammad Daura, daga Katsina State. Ni ne National President na Arewa Progressive Ambassadors, APA.
A lallai ina cikin alhini dangane da abubuwan da suke faruwa a Arewa, kama tun daga matsalan tsaro, unemployment da kuma crisis da suke faruwa, wanda suke wani lokaci za ga abubuwan kama unnecessary abubuwa ne, wanda artificial abubuwa ne, kirkiran su aka yi, a da bamu da su. A babban abun mamaki da ban haushi, duk da irin waɗannan problems ɗin da muke facing a Arewa, sai gashi recently, kamar yadda shugaban naji shugaban Arewa Promoters ya faɗa yanzu, an yi endorsement na serving President Bola Ahmed Tinubu. A wurin endorsement ɗin aka samu wani hairani akan matsalar rashin ɗaukan Kashim a next election a matsayin shi na vice president. Abun mamaki ne. Ya kamata irin waɗannan abubuwa yanzu mu kawar da su, mu 'yan Arewa mu facing ɗin abubuwan da suke damun mu na damuwa, mu samu mu ga ƙarshen wannan abubuwa kafin wannan first tenure na Bola Ahmed Tinubu. Ba wai a mai da hankali akan abubuwan da suke na siyasa ba, a yi fatali da abubuwan da suke damun wannan region namu. A ina kira ga shugabanninmu masu ci da former shugabanni, irin former presidents, former governors da tsofaffin jami'an tsaro, da a yi ƙoƙari a haɗa kai, a aje magana election idan ana magana abin da ke damun ƙasa, a yi facing ɗin wannan problems ɗin kafin nan komai ya biyo baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Hajiya Fatima Muhammad Sani daga jihar Gombe. Ni ce shugaba ta Savannah Women Awareness Foundation. Dalilin mu zuwan mu, mun zo ne nan jihar Kaduna akan abin da ya faru da shugabanmu, Vice President Shettima. To gaskiya muna kira ga manyanmu na Arewa da sarakunanmu su yi wani abu akan abin da ke faruwa a Arewa. Saboda idan aka tafi haka, to gaskiya mu muke cutuwa. A haɗa kai, ba magana jam'iyya ba ne, APC ko PDP ko wani abu, babu magana jam'iyya. Mu 'yan Arewa an riga an wuce gurin. Lokaci ne yanzu da za mu haɗa kanmu mu kau da waɗannan matsaloli da ke damun Arewa, da na tsaro, da wannan abubuwan da ke faruwa. An mai da ɗan Arewa kamar ba mutum ba. To ya kamata manyanmu, dan Allah dan Annabi, su zo mu haɗa kai da mu na ƙasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu mu kau da wannan matsalolin.
A baya-bayan nan dai dangantaka ta yi tsami a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC tun bayan da ake bayyana sunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyya a zaɓen shekarar 2027, yayin da ba a bayyana mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin wanda zai mara masa baya. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Saini Badiko, Tawada HTV.